Wane ne Ayatollah Ali Khamenei? Tunda aka fara gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, bayan sunan Benjamin Netanyahu, wani mutum da ake yawan maganarsa shine Ayatollah Ali Khamenei. To shin, wane ne jagoran addinin ƙasar Iran? Kuma menene ƙarfin faɗa a jinsa? Ayatollah Ali Khamenei shine jagoran addinin Iran na biyu bayan juyin juya halin ƙasar da aka yi a shekara ta 1979. Ya hau kan wannan mukami ne a shekara ta 1989. An haife shi ne a birnin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran, shekara ta 1939. Shi ne na biyu a cikin 'ya'ya takwas da iyayensa suka haifa, kuma mahaifinsa ya kasance malami ne na Shi'a. Ya fara iliminsa ne da koyon karatun Alƙur'ani, inda ya zama malami tun yana ɗan shekaru 11. Ali Khamenei bai cika fita ƙasashen waje ba, yana gudanar da ƙaramar rayuwa ne a tsakiyar Tehran tare da mai ɗakinsa Mansura Bagherzadeh, kuma suna da yara shidda, maza huɗu da mata biyu. Khamenei mutum ne da Allah ya wa baiwa ta iya tsara magana, kuma ya kasance a kan gaba wajen sukar gwamnatin Shah ta Iran, gwamnatin da aka hamɓarar a juyin juya halin ƙasar. A tsawon rayuwarsa ya sha ɗauri a gidan yari, inda sau shida aka kama shi a zamanin mulkin Shah. Shekara ɗaya bayan juyin juya hali a Iran a 1979, marigayi Ayatollah Ruhollah Khomeini ya naɗa Khamenei a matsayin babban limamin Juma'a na birnin Tehran. Daga baya sai aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 1981. Sannan a 1989 kuma shugabannin addinin ƙasar suka zaɓe shi domin ya maye gurbin Ruhollah Khomeini, wanda ya rasu yana da shekaru 86. Wani ƙarfin iko Khamenei ke da shi? A taƙaice, babu wani mukami da ya fi na Ayatollah girma ko ƙarfi a Iran. Yana riƙe ne da madafun iko mai ƙarfin gaske, yana da ikon hawa kujerar naƙi akan duk wani mataki da ƙasar za ta ɗauka. Sa'an nan yana da ikon zaɓa ko naɗa wanda yake so a wata kujerar mulkin ƙasar. Shi ne jagoran askarawan ƙasar, ciki har da dakarun juyin juya halin ƙasar.